Wannan shine karan farko da wani mai mukamin sakataren harkokin wajen Amurka ke ziyartar Jamhuriyar Nijar, duk da babbar alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Tsohon ministan tsaro, bugo da ƙari ɗan majalisar dokokin ƙasa, Kalla Mutari na ɗaukar wannan rangadi na Blinken a matsayin ci gaban da Nijar ta samu a 'yan shekarun nan a fannin diplomasiya.
Babban nasara ce cikin alaƙa wadda ƙasar mu ke da ita a cikin duniya. Babban matsayi ne ga ma'aikatan ƙasanmu a ce sun samu bakoncin wannan bako a ƙasanmu. Wancan some da an kai tsakanin ƙasashen Afirka da Amurkawa, babban tarbe shugaban ƙasar Amurka ya ma shugaba Bazoum. To kuma a wannan lokacin ne an ka rattaba hannu bisa ga rejejeniya da dama ta kuɗi, ta taimako wanda za a ba ƙasashen Afirka, musamman ƙasar Nijar.
Tallafin ɗaruruwan miliyon dala ne Amurka ke baiwa Nijar a kowace shekara don ayyukan raya karkara da suka hada da noma da kiwo da dai sauransu, yayin da ɗaya ɓangare ƙasashen biyu suka haɗa gwiwa don yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Waɗannan fannoni na daga cikin na gaba-gaba a jerin abubuwan da za a tantauna a kansu a yayin wannan ziyara ta wuni 2, wacce Honorable Kalla Mutari ke fatan ganin ta kasance wata damar ƙara ƙarfafa matakai a kan batun tsaro.
Ƙasar Amurka ce ke ba da horo ga wata rundunar soji ta musamman wadda ake ce mafen Force Expeditionnaire Nigerian. Yawancin jirage wanda aka gare mu da Amurka sun ka ba mu su kyauta, da na ɗaukan mutane sojoji da na leƙen asiri. Wannan ziyara za ta ba ƙasashenmu damar su yi bita a halin yanzu ta huskar tsaro. Kenan har yanzu muna buƙatar taimako ta huskar kayan aiki, taimako ta huskar horo na sojojinmu.
Nijar na daga cikin ƙasashen Afirka da ke shigar da kaya ƙasar Amurka ba tare da biyan haraji ba a ƙarƙashin tsarin da ake kira La Loi AGOA. To amma sakataren ƙungiyar 'yan kasuwar Import Export, Shaibu Cambiano, na kira a sake duba hanyoyin sassauta lamura don ganin harkoki sun ƙara bunƙasa a tsakanin Amurka da ƙasashe masu tasowa. Antony Blinken, wanda ya da zango a ƙasar Ethiopia a ziyarar wuni 2, zai ci gaba da rangadinsa ne a nan Nijar har zuwa gobe Juma'a 17 ga watan Maris. A yammacin yau za su kira taron manema labarai da takwaransa Hassoumi Massaoudou bayan wata ganawa da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum.